Dangane da abin da ya shafi rikita-rikita ta harkar rashin tsaro. Lallai mutane mu shiga taitayinmu, lallai mu koma ga Allah komawa ta gaskiya, lallai mu dage da addu'a Allah ya amintar da mu, ya amintar da dukkanin al'ummar musulmi da garuruwan musulmi. Addu'a ita ce makamin mumini. Ubangiji bai damu da bayi ba ba dan addu'arsu ba. Ubangiji ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Ubangiji ya gaya mana babu wanda yake fitar da wanda yake cikin halin kunci da matsananciyar buƙata in ba shi ba. To da haka mu koma ga Allah. A cewar mu koma ga addu'a, mu tsaya da addu'o'i na sunna, ba addu'o'i na shirbici ba. Ba ai ta ba da wasu laƙunƙuna da wasu surkulle ba, a karanta kaza a karanta kaza. Mu kiyayi wannan. Ba a neman abin da ke wajen Allah ta hanyar saba masa. Ana neman abin da ke wajen Allah ne ta hanyar yi masa biyayya. Ba yawan addu'a ka ce ta bid'a za ta sa Allah ya amsa ba. Addu'a ƙwaya ɗaya ta sunna tak ta ishe ka. Da haka mu kiyaye wannan. Akwai wani abu da na gani a social media wanda ya kamata lalle in faɗakar a kansa, wanda ko shakka babu ruɗin ƙwaƙwalwa ne ba kaɗan ba, kuma wannan na iya ja mana fushin Allah sama da wanda muke ciki. Na ga wasu daga cikin mutane suna rubuta tunda insecurity ya zo Kano ya ƙare, an gama. Wannan kuskure ne ba kaɗan ba, ba a yi wa Allah haka. Annabi da sahabbansa a yaƙin Hunainu, ku ga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin al'umma, amma da al'ummar ta yi alfahari ta bugi ƙirji za ta iya, sai Allah ya watsar da ita. Har da annabin Allah ya bari aka ɗanɗana musu kuɗa, sannan daga baya da suka dawo sannan Allah ya gaya musu dalili. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi 'ulya wallahu azizun Hakim. Allah ya ce walaqad nasarakumullahu, haƙiƙa Allah ya taimake ku fi mawaqina kathira, a wajaje da yawa, a Badar, a Uhudu, a ina ne, duk Allah ya taimake ku. Sai ya ce wa yawma Hunaini, har a ranar Hunainu ma. Amma fa a Hunainu iz a'jabatkum kathratukum, ku tuna yayin da yawan ku ya fara burge ku, kuka fara jin cewa a Badar ma mun yi nasara, alhalin ba mu da yawa, bare yau a Hunainu mun fi kafirai yawa, muna da dawakai, muna da kaza. Ka rinka jin cewa wai wata musiba in ta zo Kano ta kare. Kano garin annabi ce, an haifi annabi a Kano ne? Da Kano da Makka wacce ta fi a wajen Allah? Ba haɗi. Makka mahaifar manzo Allah ce, amma an shiga an yi raga-raga da mutane a Makka. Madina gidan hijirar annabi ne, amma kafirai sun bi manzo Allah Madina. A Uhudu annabin kansa sai da aka cire masa haƙori, aka fasa masa kai. To ko duk musibar da za ta je ta taba annabi a wajen duk mai imani, ai ba ƙaramin musiba bace. In kana da imani a yau, da abin da ya samu annabi a Uhudu, wanda a ce an shafa Kano gaba ɗaya. Domin ba wani jini da zai ɗiga a Kano wanda ya kai daraja da ƙima, ai abin ma ba misaltawa. To amma me yasa Allah yake waɗannan abubuwa? Na farko dan ya nuna mana shi fa shine Allah, yana abin da ya ga dama. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Da haka mu shiga taitayin mu. Na biyu, dan mu sani cewa shi Allah ba a yi masa alwashi, ba a cika masa baki. To da haka mutanen Kano mai hattara. Wannan rudin da ake gaya mana a ce ai kakanni sun yi addu'a, ba ma musan addu'ar kakanni, amma fa inna rabbaka fa'alul lima yuridu. Allah yana abin da ya ga dama. Manzo Allah ya fi kowa addu'a, addu'arsa ta fi ta kowa garanti. Amma da sahabbansa suka yi fariya sai da Allah ya nuna musu ba a yi masa fariya. Da haka mu daina fariya, mu roki Allah ya ba mu zaman lafiya, mu roki Allah ya taimaki shugabanninmu su gano bakin zaren, kuma ya ba su ƙarfin da ƙarfin hali na yin abin da ya kamata. Mu yi wa jami'an tsaron mu addu'a. Muna bacci idan su baya bacci. Allah kaɗai ya san abubuwan da ake mu ba mu sani ba. To irin waɗannan bayan Allah mai musu addu'a.
Amma kullun cikin zagin jami'an tsaro kake, zagin 'yan sanda, zagin kaza, to ka zage wanda za su tare garin, ya za a yi garin ya tsaro? Ba zai tsaro ba. To sannan uwa ubar tsaro shine musasanta da Allah. Wallahi ina faɗa ina nanatawa, idan ko yanzu ina tahowa nan na buɗe fejin 'yan haƙiƙa, idan ka ga yadda ake zagin Allah kuma ka ce wai al'umman nan za ta zauna lafiya, wallahi ba mu shirya zaman lafiya ba. Muna gaya wa hukumomi, kar ku ɗauka dan mu 'yan izala ne, wallahi ka'idar haka take. Ubangiji ya ce a ce kaɗai Allah yana da ɗa, ya ci sama da ƙasa ta rushe. Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Amma wallahi jiya har yanzu na san abin yana nan a fejin su TikTok da sauransu, wata yarinya ta kama hoton wani shehu ta shafa ta ce ga Allah a takarda, Allah a takarda. To wannan magana ana faɗan ninkin ba ninkinta. Yara sun zama ƴan ƙwaya, sun zama ƴan shaye-shaye saboda ana nuna musu komai daidai ne. To wallahi mu shiga taitayin mu, musamman jihohin musulmi, musamman gwamnonin musulmai, musamman waɗanda irin waɗannan abubuwan suke faruwa a garuruwansu, wanda da yawansu suna da kotuna na shari'a court. Irin waɗannan mutanen ku hukunta su, ba wai ku yi musu ta ƙarfin tuwo ba, ku kamo su ku zo a yi muƙabala da su, a tabbatar musu wannan abun kuskure ne, a ba su damar su tuba. In suka ƙi tuba, ku hukunta su, kun sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Amma wallahi in kun ƙi, to ku ne daman kuka san Allah ɗaya ne, kuma a garuruwan ku ake keta masa alfarma irin wannan, to ba zai taɓa barin ku ku zauna lafiya ba. Saboda ka'idarsa in dai zaka taɓa masa tauhidinsa, to kai da zaman lafiya kun yi saɓani abadan. In ku ana so a gano bakin zaren zaman lafiya, to a kaɗaita Allah da tauhidi. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, sai ce ya abudunani la yushrikuna bi shay'a. Ubangiji yayi wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku alƙawari kuma suke aiki na gari, lallai sai ya ba su dama a ban ƙasa, sai ya mai da su halifofi, sai ya mai da su masu faɗa aji, sai ya ba su tasiri, sai ya ba su capacity da yaren zamani. Sai ce kamasta khalafal lazina min qablihim, irin yadda ya bawa wanda suka gabace su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma sai ya ba su dama ta su addinin su wanda ya yarje musu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma zai musanya musu bayan tsoro su samu aminci. Amma ya ce sharadin ɗaya ne, ya abudunani la yushrikuna bi shay'a, sai in suna bauta min ba sa hada ni da kowa. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul khasirun, duk wanda ya kafirce min bayan haka ya ce to yayi asara. Da haka matuƙar ana so a samu security a wajen musulmi, matakin farko na samun security shine tauhidi. Ubangiji ya ce da mutanen Makka, fal ya'budu rabb hadzal bait, ku juri bautar ubangijin wannan daki, saboda me? Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, wanda da bautarsa ne ake samun abinci ya wadata, da bautarsa ne ake samun security da aminci da zaman lafiya. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka san ba za mu iya ba, kai ne mai iyawa. Allah ba wani mai iyawa sai kai, Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.